Mun ji fassarar fadlullahi alqur'ani ko ba mu ji ba? Mu bi Qur'ani ya fassara mana me rahmatullahi. Kar mu je dan mu ga shaida mai ya fassara Qur'ani, ya fassara Qur'ani ko kuwa. Jama'a musulmi, da Allah ya zo fassara mana wa bi rahmatihi, ayat da ya ja wa bi rahmatihi, me rahmar Allah? Kamar an tambaya, wallahi Allah ba da aya ɗaya fassara mana me rahmatihi ba, sura guda ya kawo mai aya fiye da 100. Ita ce suratul Anbiya. Ya kira surar annabawa. Da farko surar da take bayan iktabar nasi zabu, bismillahir rahmanir rahim, iktabar nasi zabu fi qablatin muriduna ma ti mizikin min rabbin muridina illa sama hum yalabuna la yaqulun wa sabnu jawal lazina zalamu. Cewa kafiran Makka wa sarrun najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mislukum afatatuna sirra wa antum tubsiruna. Kafirai suna ɓoye ganawa, shine wa sarrun najwa allazina zalamu, cewa wai wannan ina ce mutum ne kamar ku, don me zai ce shi annabi ne? Kafin mu wuce nan da Allah ke cewa annabi mutum kamar kowa. To ga kafiran Makka ma Allah ce sun ɓoye suna ganawa. Abinda izala ke faɗi ala sika da yake kafiran Makka sun fi su kunya, wallahi sai sun ɓoye suke faɗa. Da ba musulmi a bi karatun nan, wasar najwa wa asaru fa israr, ɓoyewa, an najwa ganawa, kuma ganawa ko ba ɓoyewa ma ai ya zama ganawa ko idan ka ce ganawa ka ya zama ba ɓoye ne bane. Hal hadha illa basharun mislukum, a goyi suke faɗi. Sannan a aka ta tuna sira wani tusuru daga suka goranta annabi ta shi ɗan adam ne kamar su. Sai Allah ya ce to ka gaya musu ma arsalna min qablika illa rijalan yu'ina fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Dama ai kafin kai ba mu taɓa aiko kowa ba sai mazaje, ba mu taɓa aiko mala'iku ba. Wala arsalna malakan wala ja'alna malakan la ja'alna rajulan wala masalin ma yalbisuna law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alayhim minas sama'i malakan rasula. Tunda ya danna bayan ƙasa, dole ɗan adam za mu turo musu annabi. Da aka zo irin da annabawan da aka turo ɗin wanda suke ‘yan adam, tun an ce illa rijalan, sura za ta fara lissafawa. Sai ta fara da annabawan Yahudawa. Don me? Saboda mutanen Makka sun fi makwabtaka da Yahudu. Ga suna a Khaibara, a Madina, ga waɗansu su a kusa da Makka, wato suna shigowa Makka su fita, suna kuma tura a tambaye musu Yahudawa Madina ya gaskiyar lamari cewa Muhammadu gaskiya ne. To shi ne sai fara ambato annabawan Yahudawa sura, bai fara da wani annabi ba sai annabin Yahudawa. Yace wanda ya na Musa a ya wanda na Musa wa Haruna furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqina. Haƙiƙa mun ba Musa da Haruna abin ma'auni, shine littafin at-Taura. Mun ba shi littafi kuma abin ma'auni kuma da haske da shari'a ga masu tsoron Allah. Bayan na ci gaba da faɗin mazajen nan, ya faɗi annabi Ibrahim, wa la Ibrahim rijal min qablu, bi ma'ana min qabli man? Min qabli Musa wa Haruna, min qablu wa kunna bi alimina. Sannan bayan gama da annabi Ibrahim ya faɗi yadda ya tsayar da shi daga wuta. Kunna na rukuni bardan wa salamu ala Ibrahim wa ala nabiyina wa jana la sarina fa najjina wa nuha allati barna fi al alim wa inna li saka kuma nabi kullun jana salina wa jana wa mutabi wa wa wana da fira gari wa kamsa da ka wa kana nabi wa nuhan wa lutan atina ukum wa ilma. Yau da annabi Lutu a wanda ya gani ga da wa ina ga sai wasu wa arkalnahum fi rahmatina. Ana bin karatuna ya bani Musa da Haruna, ya bani Ibrahim alaihi salam, ya faɗi annabi Lut alaihi salam, dukkan su ya tara su ya ce wa arkalnahum fi maza? Fi rahmatina. Mun shigar da su rahamar mu. Kar mu manta karatun nan, abin da ya ja mu nan mu qul fadlillahi wa bi rahmatihi wa arkalnahum fi rahmatina inna min sali. Aka kare chapters, aka shiga annabawan gaba. Wani ina ga min kan fasa da lahu, shi ma annabi ya kira mu wa kan hada nunu fa ni'mal mujibuna min kan fasa da lahu wa tana wa ala kabila azim wa sana min qabl da kaza bi anna inna kan sa ba ga na majma'in wa Dawud wa Sulaiman ya kuma biras inna bashi bi garu wa kunna. Haka dai har zuwa ƙarshe. Fa fahamna Sulaiman kullun atina kuma wa sakana wa jibal sabina wa kunna fa'ina. Da ya ƙare kisar annabi Dawud da Sulaimanu, sai ya ce su ma wa harkar lafiya rahmatina, su ma mun shigar da su rahmar. Yana yin nabi Ayyuba, ya ce harkar lafiya rahmatina. Yana annabi Zannu wa Zannu ne za mu wadawan Ita kana da ya kare duka kamar ta mai Allah, ya Ubangiji, wannan wace irin babbar rama ce kake ta tura annabawa har yanzu ba su cika ta ba? Sai ce ina, ai ramar ta fi ƙarfin ma annabawa dukkansu. Wannan ramar wa ma arsalnaka, a cikin an samu mana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kullum faɗin layi fasar shi ta da farko ba tabbata ba, in ji wa, in ji alkur'ani ba, in ji shi ba da ƙinyi jahili da yake da mutum da ba ta alkur'ani, kuma shi makwabcin nasa shi ko bai jin fasarar bantana ya jawo ayan, sai zama dole ba za a samu ba. Ya kuma suna ga illa rahmatan lil alamin. Allah ce ai ramar ba wai annabawa kaɗai ba, dukkan talikai ma gaba ɗayan su mun turo ramar dan da zata baibaye su ne gaba ɗaya, ita ce Annabi Muhammadu. Duk wanda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Imam Muslim nan mana ba fasarar shi ba ne, fasarar Qur'ani ta Annabi Muhammad shine rahmar Allah. Fadlullahi alqur'ani, rahmati kuma Annabi Muhammad, in ji Qur'ani. Amma ka ja mana haddasa na haddasa na, ka je ka kaye baka ji a Rasulullahi ba. Ma'ana da cikin dai magana ne na malamai. In ya je kan sahabbai, su ma malaman ne. Eh, ana karɓar nasu in an rasa inda Allah ya fassara da kansa, in an rasa hadisin da Annabi ya fassara, sannan sai ka rasa ba. Amma ga inda Allah ya fassara mai rahmatullahi. To da gina ne ce mu a'a, ai idan ka faɗi haka misali, to ka'ida ne an sani matukan sahabbai, matukan ga inda Allah ya fassara ba za a ɗauki nan sahabi ba koya, matukan ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a ɗauki nan wani sahabi ba. To Allah ne masa fadlullahi alqur'ani rahmati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadlullahi alqur'ani rahmati manzon Allah. Da haka Allah ya ce ba misali da wannan bari ya fara ku yi farin ciki, huwa khairu mimma yajma'un, wannan yafi abin da kuke tara. Amma zo da tsaban kin Annabi da kin maulidi, kaji shi faɗin da yake, me yasa za a ce maulidi, dan me za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam? Da Allah ba ni Tirmidhi yau inda ya kawo babi guda, babin maulidin manzon Allah. Babi kafin mu jama'a hadisi na Tirmidhi, dakata. Alqur'anin kansa yayi maulidin annabawa da ma musulmi, yayi maulidi kamar da kullum shi ke ga mana. Annabi Adam alaihi salam, alqur'ani ya mana maulidin sa, ya ga mana lokacin da aka kwaba kasa, aka gina, aka hura masa rai, aka hura
Annabi Adam alayhi salam.
Aka hura wa Annabi Adam rai. Wa iz qala, iz kuma tufidu zarfiya, kaga iz ya nuna daidai lokacin da aka Allah ce mala'iku zan halicci Annabi Adam, kuma ga lokacin da na halicce shi da yadda na yi shi. To ya nuna mana kenan ashe maulidi Annabi Adam ko ba maulidin sa bana aka mana tarihin sa da yadda ya gwagwarmaya, yadda ya koyar da mala'iku, yadda aka sa shi aljanna, yadda Iblis ya fito da shi, yadda aka da shi kasa, da komai da komai. Ya mana a sautu Ali Imran, sura ne guda ake da surar nan na iyalan Imran. Imran nan ba annabi ba ne, waliyin Allah ne, amma iyalansa ma sura guda aka ce an ba da surar saboda tuna iyalansa. Kuma surar da aka zo aka yi maulidin Maryam uwar Annabi Isa alaihi salam, ba wai aihuwa kawai ba, hatta raɗin suna, ranar suna sai da aka faɗi. Alqur'ani ta isqati wa Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ya zama da lokacin da matan Imran Hannatu kenan yace, ya Ubangiji, na maka bakacin abin da ke ciki na, na bayar da shi, na sadaukar da shi yayi hidima a masallacin ka, masallacin Kudus. Allah, karɓi wannan nuzuri nawa. Allah, kai ne miji, kai ne masani. Allah ce falamma wada'atha, yayin da ita Hannatu ta haifi ‘yarta Maryamu, da Allah an faɗi rana da awa da minti ko ba faɗa ba? Ya yi mana maulidin Maryam lokacin da ta haife ta. Falamma wada'atha Hannatu, ta haifi ‘yarta Maryam, ta ce ya Ubangiji, inni wada'tuha unsa, ga abin da na haifar ya mace ne. Allah ce ya ai ba Allah ke waye kowan ake sanarwa cewa wai me muka samu ya namiji, wa aka samu ya mace, wannan makwabta ake gaya in ji Allah. Wallahi ba zan nuna wa Allah ya fi sanin me ta ba sai an gaya masa ba. Gaskiya ne wani sakar kwalonsa, amma dai wai ni zan mai tuwa Maryama, namiji bai daidai da mace, amma da ga Allah na kira ta suna Abida, domin Maryam da yaren su na Ibraniyanci yana nufin Abida.